Daniel, ko zaka ba mu waje?
Ikon Allah, daga sama kika faɗo kenan.
Sai ka ce wata kankara?
Inna lillahi wa inna ilaihi
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dole ne mu haɗu mu kawo ƙarshen irin wannan masifa ta cin hanci da rashawa.
Kin gan shi can ma dan halak. Dan ƙwaya ne.
A satin da ya gabata cikin shirin
Daniel, give my guy. Stop, Daniel, give my guy.
Wai har ke za a haɗa baki da ke ku ta zagi na a garin nan?
Duk kuma da sa hannun headmaster.
What? Daɗin Kowa Sabon Salo.
Wannan har yanzu bata tashi ba?
Eh, bata tashi ba, ka san likitocin sun ce sai ta yi bacci sosai tukunna. Amma kuma fa alhamdulillah sun zo sun duba aikin, sun ce aikin yayi kyau.
To masha Allah. Ga waɗannan rasitan ki adana su. Yanzu ba wani abu da ya saura na kuɗi wanda suke bin mu.
Yanzu wannan yana nufin ka biya duka 350,000 ɗin kenan?
Eh, an biya duka.
To alhamdulillah, haka ake so. Allah ya ƙara buɗi. Ya na yanayinka ya sauya ne, baban Bintu? Ina tsammanin za ka yi farin ciki ganin Bintu ta samu lafiya. Kuma gashi ka biya kuɗin asibitin nan duka.
Ina cikin matuƙar tashin hankali yana, wanda ta kai ko bacci bana iyawa. Ina jin duniyar ta min zafi gaba ɗaya.
Me kuma ya faru, baban Bintu?
Bayan da Bintu ta shiga wannan halin, na aikata ba daidai ba.
Dan Allah ka sanar da ni, baban Bintu. Ni fa matarka ce. Idan ba gaya min ba, akwai wanda zaka gaya wa?
Na aikata mummunan laifi wanda na kasa samun natsuwa a rayuwata. Na ɗauki transformer na sayar da ita ba tare da sanin kowa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Subhanallah. Me ke faruwa, Baraka? Haba Baraka. Ina ce tun da Hansatu ta tare a gidan nan, mun gama magana da ke. Kin fahimci komai kuma kin yarda. Sannan ki zo ki zauna ki kama kuka, Baraka.
Dan Allah ka rufe min baki. Kawai ka shiru ka ƙyale da abin da ya ishe ni. Cuta ce, ka riga ka cuce ni, sai dai Allah ya saka min tsakanina da
Ina ji a cikin jikina wannan abin da na aikata ba daidai ba ne. Hatta kai ga na kasa jin daɗi a cikin rayuwata. Transformer nan ta talakawa 'yan uwana ce. Yanzu mutum nawa za su ci gaba da rayuwa a cikin duhu saboda wannan abin da na aikata?
Eh, haka ne, baban Bintu. Amma wannan abin fa ba a san ranka ka yi shi ba. Saboda haka ba laifinka ba ne, tunda baka da wata mafita. Ni ina ganin kawai ka je kai ta istighfari.
Ya za ki ce ba ni da laifi? Haƙƙin al'umma ne fa, ba nawa ba.
Eh, na sani. Ni abin da nake so da kai shine, tunda dai ka ce ba wanda ya san wannan magana. Saboda haka ka bar ta, kar ka ƙara furtawa, ka bar ta kawai a nan. Kawai kar ma ka sake tayarwa ma bari ma wani ya ji.
Kamar yaya yana?
Kai ne shugaban gurin nan. Kuma duk abin da ka hukunta a gurin nan ya zauna fa kenan. Saboda haka kawai abin da za ka yi, kawai kai rubutu a kanta akan cewar ta ɓata. Shi ma fa sai an nema, idan ba a nema ba kawai kai shiru da bakinka, magana ta wuce. Kaga shi kenan an wuce gurin. Babu wanda ya isa kuma ya tunkare ka da wannan maganar. Sannan kuma ka cire duk wata damuwa a cikin ranka. Tunda kaga an yi wa Binta aiki, kaga duk wata damuwa ta ƙare a gunmu kenan yanzu.
To shikenan, bari in tashi na tafi gida ne wanka, daga can na wuce ofis. An jima da rana zan sake dawa in duba in gaya jikin nata yake.
Ok, to sai ka dawo.
Yawa.
Mala da miya na ka shigo cikin bacin rai ne, ko daga gida aka taɓo ka ne?
Daga nan ne. Wai shi kenan mu yanzu sai a rinka rena mana hankali a wannan kamfanin. Eh, mutum yana ci da addinin ƙarya. Ka gani shi da abin na zama munafurci ne.
Kaga, dole Mala gaya mana wai me ke faruwa ne?
Ina transformer da aka ciro daga unguwar kan tudu za a kai tala.
Kana nufin transformer da aka ajiye ta a sto na baya?
Ita an sai da ita.
Eh?
An sai da ita.
Uga, kana nufin ka ce wannan transformer an sai da ita?
Kwarai kuwa. Kawai sai a zo a rinka mana wa'azi na banza na wofi. Eh? Ashe da abun ma ƙarya ne. To billahi lazi, daga yau ba wani shege da ya isa ya sake zuwa ya buɗe mana ido a wannan wurin. Wallahi.
Ni fa ban fahimci abin da kake nufi ba, Adamu. Dan Allah ka yi mana bayani yanda za mu gane.
Ƙwarai kuwa.
Mutumin ne ya je ya ɗauki transformer ya je sai da ita, ba wanda ya sani.
Kai, kai. Haba Adamu, da Allah ka faɗi abin da hankali zai ɗauka mana.
Ka san ni ba na kwai na sai da zakara. Wannan mutumin da aka yi harkar da shi, shi ne ya gaya mun. Ni kuma sai da na bibiya na tabbatar da abin tukunna, shine na zo nake gaya muku.
Wannan shine ana zaton wuta a makera sai ga ta a masaka.
Kai.
Tabbas abin ya faru.
Ni na marasa ma abin da zan ce wallahi. Amma gaskiya mugun munafiki ne.
Sosai.
Iri-iri ya hana mu sakat. Ashe uban kowa ne wajen cin hanci da rashawa.
To yanzu abin da yake faruwa ya ja ma kansa. Wallahi sai na yi maganinsa. Sai ya gwammace gwanda kiɗa da karatu.
Mala Adamu, me za ka yi masa?
Za ku ji. Ina nan ina haɗa datums ɗin shi. Kwanan nan wallahi za mu kau da shi. Kowa ya huta.
A shi kenan. Tunda an yi walƙiya, yanzu a saka mana mara ko?
To, ku dakata. Ni ina ganin abin da ya fi dacewa mu bari ya shigo. Idan ya shigo mu je har ofis mu tutsiye shi. Wallahi ya ba mu kasan mu kawai.
A'a, a'a, a'a. Idan baka iya kama ɓarawo ba, sai ɓarawo ya kama ka. Ku bar ni da shi, ku bar maganar yanzu da akwai sauran lokaci. Amma ku sani, wallahi da abin da ya ci sai ya amayo shi, ko kuma mu yi 50-50 da shi.
Shi ne magana. Shi kenan, a yi haka kawai.
Ka tsaya nan mudan.
To.
Kar ka shiga da motar.
To, yallaɓai.
Dan ba na so a fahimci zuwa na ma, don yin hakan shine zai bani damar gudanar da binciken da nake buƙata.
To, yallaɓai.
Ka gane ko?
Na gane.
Ka jira ni har sai na fito.
To, a fito lafiya, yallaɓai. Hello? Hello, headmaster. Ga ES nan tafe cikin makarantar ku. Eh, ni na kawo shi. Ina bakin gate. Eh, sai ku kimtsa, gashi nan tafe.
Kai, waye wannan?
Kai sa'idawa masu bacci da ido ɗaya, me kuma ya kaka nan kaya zuwa?
Kai kuma waye kai?
Kai ya kamata in tambaya waye. Ni I is the teacher. You fa, who is you?
Amma dai bai kamata ka kasance kana shan taba a cikin makarantar nan ba. Mummunar ɗabi'a ce wannan, domin idan yara suka gani, ɗaliban da ke karatu a makarantar nan suna iya koyi da shi. Kana malami, bai kamata ba.
Kaga malam, dalla ware, ba na son wani waye waye. Kaga kawai ware. Mutane ba su da aikin yi sai tsaba sa ido akan abin da bai shafe su ba. Ba mus kawai.
Waye a kicin ne?
Ni ne kawu.
Ibrahim, Girki yake ne?
Na kawu. Wallahi kawu, ina dan haɗa karin kumallo ne da zan kai wa Binta asibiti. To shi nake son dan haɗa da soya kwai saboda tana son kwai sosai.
Masha Allah, ashe ka iya girki haka?
Kawu kenan.
To da Allah abin da za idan ka gama, sai ni ma ka ɗora min ruwan wanka.
To shikenan kawu.
Yawwa.
An gama.
Yawwa.
Insha Allah.
Kamar yadda muka yi da ku a wancan satin, mun yi magana akan we have two types of letter writings: formal letter and informal letter. Waye zai gaya min me ake nufi da formal letter? Ba ku gaida bako ba.
Good morning. Thank you. Sit down. Barka da barka. Na ga yadda kake ƙoƙarin koyar da waɗannan ɗalibai. Abin ya yi matuƙar ƙayatar da ni. Malam Nura sunanka ko?
Sunana Man Nura.
Na ga yadda ake ƙoƙarin koyar da su harshen Turanci. Amma na ganin bai kamata a riƙa sarka musu da harshen Hausa ba, saboda muna so abin ya tsaya a bakin su tun daga mataki na firamare. Kaga ya kamata a gyara wannan.
Na gode Allah, insha Allah za a gyara.
To alhamdulillah. Please, ko za ka ara mun ɗalibanka guda biyu? Zan so in ɗan musu wayansu tambayoyi.
Ahmad, ba damuwa.
To a nan ajin Binta Kabir take?
A nan Binta Kabir take. Binta Kabir, taso.
Sai kuma zan so a sama min wani yaro mai ƙwazo a cikin ɗaliban.
Munzali Rabiu.
To zan so mu fita waje da su da musu 'yan tambayoyi. Ku ci gaba da karatunku, ni babu damuwa. To ku zo mu je waje.
Formal letter.
Kin fi kowa sanin abin da ya faru a baya. Kin san kuma da yadda aka yi kika dawo gidan nan ko?
Haka ne.
Don haka ina mai ja miki kunne. Ki guji aikata duk wani abu da zai tayarwa da ni ko Baraka hankali. Idan kuma ba haka ba, to wallahi komai zai iya faruwa a tare da ke Hansatu.
Babu ma abin da zai faru. Na ɗau maka alƙawarin cewa babu abin da zai faru sai dai alkhairi. Insha Allah. In Allah ya yarda.
To ba girin girin ba dai ta yi mai.
Haka ne.
Ke kuma Baraka, tun da ke ce babba, na san haƙurinki. Don Allah ki ɗora daga inda aka tsaya, Baraka.
Ai ni ka san ba ka da wata matsala daga gare ni. Sai dai ina so ka ƙara jawo matarka kunne, domin ko ba ta ƙaunar ɗana Badara a cikin gidan nan. Ni kuma duk abin da zai taɓa mutuncin ƴaƴana ko a wulaƙantan ƴaƴa a gidan nan, to wallahi ba zan taɓa ɗauka ba.
Haba Baraka. Ai ɗana kowa ne.
A'a, ɗana me shi ne.
Da Badaru da Husna da Sadiq duk ƴaƴana ne, kuma zan riƙe su hannu biyu insha Allahu.
Allah ya sa haka.
Amin.
Idan kin yi ƙoƙarin kwantar da hankalinki, ai za a samu zaman lafiya. Allah ya ƙara haɗa kanku.
Amin, amin, amin summa amin.
Baraka, ɗora min ruwan wanka.
Ai na riga na ɗora a kan risho, ka iya zuwa ka zuba.
To bari ni jin zuba in kai maka mana.
To.
Me?
Ni na ga kyautatawa ce in na yi hakan.
Oh, kina nufin kice zaki fara shishigi da kini bibin ne? To ba a sa ki ba.
To ai shikenan.
Dama likita ya ce idan kin tashi za ki ji wurin ya daina zugi. Ya daina ko?
Ba kamar jiya ba.
To sannu. Allah ya baki lafiya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ha. Dokta, ke ke tambaya yanzu?
Wallahi.
To yau ina asibitin kuma?
A kin manta na ɗauki leave ne?
Haka ne fa, amma patient za su yi missing ɗinki.
Ya jikin Bintu?
Da sauƙi.
Sannu Bintu, ya jikin? Da sauƙi. To Allah ya ƙara sauƙi, Allah sa kafara ne.
Allah ya ƙara sauƙi. Sista Yana, ai kun auna arziki ma a yanda wannan cutar take kashe mutane. In ba dan an yi saurin ɗaukan mataki ba, ba ƙaramin illa zai mata ba.
Wallahi kuwa. Yanzu idan ciwo fa ya kama talaka ya shiga uku. A ce kuɗin aiki wurin 400,000?
Sista Yana, ya za a yi idan Allah ya hore wa mutum, ai magana ta ƙare. Yanzu da kika gan mu tare da manaja ta Zara'u, muna ta ƙoƙarin taimaka marasa lafiya ne. A ƙarƙashin foundation ɗina kuma gashi babu kuɗin a ƙasa. Kuma kin ga babu masu tallafa mana, ga mu da case wajen guda 10 a hannunmu, har da masu blood cancer. Kuma gashi ba mai taimaka mana.
Ai wallahi dakta, ban ƙara sara miki akan wannan ƙoƙarin da kuke ba. Sai da Bintu ta shiga wannan yanayi. A ce mutum ya ta shan wahala idan ciwo ya kama shi? Neman lafiya ya zama tashin hankali?
Ai ba lafiya kaɗai ba ma, komai ma yanzu cin hanci da rashawa gabaki ɗaya ya addabi mutane. Hatta makarantunmu, abin da yake bani mamaki, wai ba su tsira ba.
Ni kuwa case ɗinku na yarinyar nan kun gama shi kuwa?
Babu wani mataki da suka ɗauka zuwa yanzu. Mun ɗau aniyar ɗaukan mataki na gaba. Wallahi ba za mu yadda ba. Muna ji muna ganin ilimin 'ya'yanmu ya gagare mu.
Ya ne?
Hawa malam. Kai ka shanya ni a can bakin ƙofar studio na ta jira.
Kai.
Kuma ka san da wuri muka yi da kai yau cewar za mu fara aikin ɗan siyasar nan.
Mutumi na, yanzu dai kai haƙuri, ka gane? Ina da patient ne a asibiti, sister na ce bata da lafiya. To shine na ce bari idan na zagaya ta asibitin sai na ƙarasa studio.
Amma ai da kai mun waya banda abinka.
To yanzu dai yanzu kawai ka hau mu tafi.
Ina?
Asibiti mana, kaga ina sane fa dama sau ɗaya ka je ka dubo ta, ina sane.
To amma dai dubiya ai ba biki bace.
Hakan ma dai kawai ka hau mu tafi.
To ka riƙe ma kwandon.
Mu je. A dai zauna ku?
Salamu alaikum. Barka da aiki, Malam Hamza.
Wa alaikum salam. Alhaji Mala, ya aiki?
Aiki alhamdulillahi.
Alhaji Mala, wai ina motar ne? Kwana biyu bana ganin ka da ita.
Ayya. Ai kai dai maganar motar nan a bata.
Sai na dawo.
Ikon Allah kenan. Allah kai mana mai kyau.
Yallaɓai, mu shiga daga ka shiga daga ofis ɗin mana.
A kar ka damu. Ai yanzu nan sauri nake yi. Daga nan zan huce Kukar Malam Primary School ne. Karka damu. To, gashi nan ma ya ƙaraso.
Au, ashe ma gurin ka yazo. Ya kamata ku dinga iya bakin ku, malam.
Kai ɗan Bala, kana da hankali kuwa?
Au, saboda ya zo ya ma daɗin baki shine zaka fara min hayaniya shaida mata? Ka san me haɗa muku kuwa?
Ɗan Bala, kai ɗan Bala.
Ke malama, dakata, sai na faɗi gaskiya wallahi.
Ka san wannan waye ne? ES ne fa.
Me kenan?
Education Secretary, shugabanmu gaba ɗaya.
Inna lillahi, yallaɓai, wallahi tallahi ban san kai ba ne. Ba su faɗa min ba, ko kun faɗa min ne?
Ai yanzu sun gaya maka ko? Sai ka ɗebi takardunka ka je sakatariya ka same ni a can. Ka ji ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Ka shiga uku ko mun shiga uku. Manura, me ya tambayi yaran ne?
Wa ya sani?
Manaja, ki dan excuse ɗin da kin san yana wannan abun dole in bi shi a hankali.
To, ya za ku yi? Saboda alaikum salam. Lafiya Ibrahim, ina gajiya.
Ya gida?
Sannun ku.
Yana dole in bi abin nan. Wallahi in ba haka ba ko haƙƙin al'umma sai ya tambaye mu.
Gaskiya dai kam.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Sannu Binti, ya jikin?
Da sauƙi.
Da Allah sauƙi. Ta yanzu sai ki ta karkare dai ki kwashi girki. Tunda na ga jikin yayi sauƙi ko?
Anya ku zan iya cin abincin nan?
Kai? Kin ma isa ai yanzu dai ba za ki ci abincin nan ba ko ɗura ce sai na miki. In zauna in dage in girka miki abincin ki ce ba za ki ci ba? Ta.
Yana? Ni na ga duk yaron nan ya soya. Ko dai yanzu ya amince da Binti ne?
To, wataƙila. Saboda kin san an ce wancan fa yarinya ta gudu. Ba a ma san inda take ba.
Kin ji ba? Daman tsintaccen mage ba ta mage. Da yanzu an ɗora masa auren ma da ita, za ta sa kafa ta gudu da auren nashi.
Wallahi kuwa.
Ni dai yanzu shawaran da zan baki, tunda burinmu ya cika. Shawaran da nake so na baki. Kina ji na? Kina ji na?
Ina jin ki.
In Allah ya so ya yarda Binta tana samun lafiya, mu lallaba a ɗora auren nan a kai ta gidan shi. Ciki lafiya baka lafiya.
Gaskiya dai haka za a yi.
Na ji wani sanyi wallahi. Burin mu ya cika.
Na gode.
Tun yaushe muke fa mu kulla a warware, mu kulla a warware.
Azumi matar malam. Wai ina sauran busasshen kifin nan ne, Azumi?
Gaba ɗaya ya ƙare. Kuma ni gaskiya ba zan ci miyar taushe lami ba. Gani ne yau Laraba. Ya kamata mu sa nama a miya.
Kina da gaskiyarki, Azumi matar malam. To bari na fita ƙofar gida, na san yanzu za ki ga almajiran nan, yaran nan sun fara dawowa. Naman ƙaramar dabba kike so ko na babba?
Inda za a samu na raƙumi ya fi daɗi a miyar taushe.
Raƙumi? Azumi, duk garin daɗin kowanne ina za a samu raƙumi?
Oho.
Ina za a samu naman raƙumi?
Oho. Inda yake ni dai a nemo mun.
To ai shi kenan, an gama. Magana ta ƙare. Zan tashin fita. Dole ne in nemo raƙumi. Dole ne, Azumi. Ai rashin kwanciyar hankalinki ɓacin raina. Ke kaɗai a bakin mata dubu. Bari na fita, Azumi matar malam. Dole a nemo raƙumi.
Wancan wayar ta ina ce?
Ta unguwar kan tudu ne.
Sannun ku da aiki, Adamu.
Sai yau ga barka da zuwa.
Yawa.
Ranka daɗe, ya yau ka makara? Lafiya ko?
Eh wallahi ka san yarinyar guna ce babu lafiya. To shine sai da na biya ta can kafin na zo nan.
Ayya, Allah ya bata lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara Da lafiya.
Amin, amin. Amin.
Dan Allah ka kalli mutumin nan. A fuska sai ka ce mutumin kirki. Ashe ninke mu kawai yake yi yayi gaba abinsa.
Kai, rabu da shi. Na gama da shi. Saura iris ya shiga masifar da bai taɓa shiga ba.
Dan Allah.
Kaga. Wannan wayoyin ka wawware su. Duk wanda ya zo neman wayarsa, ka gani, ya danƙa ma kuɗi a hannu.
An gama oga. Ina yin ka oga. Da lafiya.
Au, har yanzu ba kammala rubutun nan ba Garbati? Ai na gaya ma babu gurin da zaka je. Sai ka gama abin da na saka rubutun nan. Wato kai ga fitinan ne ko? Makarantar ma ka daina zuwa gaba ɗaya. Ko?
Don Allah malam ka yi haƙuri.
Wallahi tallahi ka rufe mun baki. In ba haka ba sai na farfasa ma baya. Ja'iri. Ka ci gaba da rubutunka. Don ma Allah ya sa ban baka ma wannan Allah na ce ka ba ka da aiki sai zama sai iya shege a gari. Ko? Wai kai Garbati.
Na'am.
Ka kawo kuɗin larabar ka kuwa?
A'a malam.
Ba kawo ba ko? A banza zan yi ta baka ilimi. To kaga kai gaggawa ka tashi ka tafi ka nemo kuɗin larabar ka kan rana ta take. Kana ji na? Ka je kuma ka dawo ka ci gaba da rubutunka. Ko baka ji ba ne? Wallahi wallahi ka da babu kuɗin Laraba za ka ga. Bar komai a nan je ka. In ka je ka dawo ba ka kuɗin Larabar ka ba sai da shekarar da ta fi ka kyan gani ja'iri.
Wannan shine dalilin zuwan Allah ya taimake ka. Saboda yaran nan mu ma namu ne. Kuma a ce tun daga ƙananan makarantu ake samun irin wannan tawaya? Kaga ai abu ya lalace.
Ƙwarai da gaske likita, wannan tunanin naki yayi kyau. Kuma wannan matsalolin su ne suke addabanmu na cin hanci da rashawa a wannan garin namu na Daɗin Kowa da kuma ƙasa baki ɗaya.
Allah ya taimake ka, amma bai kamata mu zuba lamarin ido ba. Ni a matakina na ɗauki abin da zan iya. Ka ga da wannan baiwar Allah ɗazu muka gama taro da iyayen yara.
Ai hakan yana da kyau. Gara da kuka kawo maganar gaban mai gari.
Malam Habu, ka ji dai irin bayanin da likita ta yi. Shi yasa an dakatar da ita ce a kirawo ka domin ku ne malaman zamani. Ta yaya kake ganin za a ɓulluwa wannan lamarin a yanzu?
Wato magana gaskiya ranka shi daɗe, bayanin da likita ta yi ya nuna cewar wato ba tsawatar akan matsalar da ta kawo ba. To me zai hana a kai gaba?
Malam Habu, na fa gaya maka har gaban education secretary fa na ji.
Eh mana, ai abin da nake nufi kenan. A kai sama wani wajen sama da shi din. Akwai shugaban karamar hukuma. In shi ma bai ɗau mataki ba, sai a sake kaiwa sama. Kuma akwai damar yin rubuce-rubuce a jaridu.
Tabbas na yarda da wannan bayanin naka Malam Habu. Allah ya taimake ka. Ya kamata a dinga nusar da al'umma irin matsalar da cin hanci da rashawa da take haifarwa a cikin al'umma. Ya kamata a dinga nusar da su.
Insha Allahu za mu yi iyakacin ƙoƙarinmu a kan wannan al'amarin da ya taso mana.
Wai wannan ba Zara'u ba ce matar marigayi Malam Ado?
Ƙwarai ita ce.
Allah sarki, Allah ji kan Malam Ado.
Wai tsaya mutumina, ni fa ban gane ba. Kamar ya? Lamarinka da Bintu mana, al'amura fa sun sauya. Ko dai ka faɗa ruwa ne?
To wai sani ne.
Hakan yana tabbatar mana cewa dai ka manta da Gimbiya kawai. Ko?
Haba Bashir.
Ta yaya zan ci gaba da wahalar da kaina akan wacce ba ta ƙaunata, ba ta kuma damu da ni ba? Ni fa koyaushe idan na tuna abin da Gimbiya ta yi min, ji nake yi kamar ka kawai a bar maganar nan.
Amma fa ka san wani abu? Ni ina jin cewa Gimbiya a duk inda ma take kana ranta, kuma za ta dawo ma.
Kawai ka bar ta ta je can ta nemi kuɗinta. Ni ka gama Bashir, dan Allah ya roƙe ka wani abu? Ina so ka manta da Gimbiya. Ka ɗauka baka taɓa sanin ta ba a rayuwarka. Please.
A'a, ba dai fita za ka yi ba.
Eh wallahi, da Allah ina ɗan dawowa saboda ina cikin wani uzuri ne.
To, da lafiya.
Ya bar ka san da aiki.
Yawwa.
Zan je gidan yaya Audi. Wallahi Zainabu ce ba ta da lafiya. Yanzu aka bugo min waya.
Allah ya sauwaƙe, ki mata sannu.
To za ta ji. Sai na dawo.
Kai, wannan tala ba ta gajiya ɗinki ko?
Mm.
To ni zan fita, babu wani abu.
Baban Badar kenan. To wallahi bari ka ji. Duk wani duniyancinka da kake ji da shi, wallahi a tafin hannuna nake kallon ka. Kawai ka min kallon biri ne, ine maka kallon ayaba.
Me kuma ya faru, Baraka?
Oh, wato kana nufin ni za ku yi wa dabara. Saboda ka dawo da amaryarka kana rawar kafa ta ɗau kafa ta fita unguwa, shine kai ma ka ɗauko balarabiyar casba har kafarka, wato zaka je ka raka ta. Ni za ku mayar gaula.
Haba Baraka, tun ɗazu nake shirin fita. Kuma kina ji da kunnanki lokacin da aka bugo mata waya ake sanar da ita cewa matan Malam Audi ba ta da lafiya ko?
Ko? To ka gaya wa kaji, amma zabi tashi suke, ba dai ni Barakar da na san ka ba wallahi.
To shikenan, tun da haka kike zato, bari in koma ɗaki in kwanta. Alabashi idan ta dawo ni sai in fita ko?
A'a, ban ce ba. A dawo lafiya. Allah ya kiyaye.
To ko ke fa? To yanzu idan yaran nan sun dawo daga makaranta, ki Sadiq da Husna, ki ba su furan nan da na kawo. Sai na dawo.
In ka ga dama ka dawwama a can.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Lalle ma Tsalha, ka zamto mai nasara. Ai duk mutumin da ya zo a daidai lokacin da yake wannan rubutu na Ayatul Shifa, to nasara na tattare da shi, kuma ni na tabbatar kana da nasara.
Allah gafarta malam, ai daman da nasarar na zo. Domin ku akwai wani abu wallahi da yake damuna tun ba yanzu ba. To shine na gano maka mafitarsa a yau.
Ban gane me kake nufi ba ma Tsalha. Ban fahimce ka ba.
Na san matarka tana da matsala har yanzu.
Kai, ma Tsalha, ban gane me kake nufi ba. Wai kana magana kan azumi ne?
Ƙwarai kuwa, domin an ce ita ɗin juya ce ba ta haihuwa. To shine na zo maka da shawarar wata mata wacce za ta fitar da kai daga cikin halin da kake.
Kai dakata, ma Tsalha.
Dr. Amina.
Na'am.
Ina zuwa.
To.
Hello? Yes. Kana office ne? Ok, ina son ganin ka yanzu. Ok, kana cikin sakatariyar mako? To ka ƙaraso yanzu. Ka ƙaraso, ina son ganin ka. Matso, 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 matso.
Barka da ranka daɗe.
Barka dai.
Ya, sannu mu dai.
Ka gane wa'annan?
Na gane su ranka daɗe.
Ka san abin da ya kasu?
Na sani ranka daɗe. Domin tun da gari ya waye akan kes ɗin ta ma nake.
Masha Allah. Ashe ka gane abin da ke akwai. Saboda haka ina son duk wanda ke da hannu a cikin wannan nan da minti 30 duk ku hallara a nan wurin.
An gama ranka daɗe.
Dokta.
Na'am.
Ku ɗan jira mu waje.
To, ba matsala. Manaja.
Kaga da ta fara haihuwa shikenan.
Tsalha. Tsalha. Na rantse da Allah. Idan ba dan ina duba makomata ba, idan na ma wani tofi, wallahi a nan za ka baje. Na rantse da Allah za ka yi wata irin bajewa, wallahi Allah duk duniya ba mai gane kamanninka. Sai an manta da yayin wata halitta Tsalha a garin daɗin kowa. Kana mun magana kan azumi? Kana da hankali kuwa?
Allah gafarta malam, ai da abin arziki na zo maka. Matar marigayi Malam Ado, ka ga yadda ta koma kuwa? Ta yi fes fes da ita, ka san yar boko ce.
Kai! Tsalha, ka rufe mun baki. Wai ka san wace ce azumi a wajena kuwa? Za ka rufe mun baki, wato magana ma ba za ka daina ba ko? Ka san wace ce azumi a wajena kuwa? To wallahi, wallahi, kai gaggawa ka bar harabar makarantar nan. Idan ba haka ba duk abin da ya faru da kai, kai ka jawo kanka. Bari in gaya maka, ma Tsalha. Duk duniya an ka cire mahaifiyata ba wanda tafi azumi, ka mai da hankalinka. Ka mai da hankalinka.
Allah ya baka haƙuri. Daga abin arziki?
Fice, ba na son arzikin munafiki. Da Allah ka duba shi, ka duba shi uwa za shi tashe da Allah. Za ka gamu da ni. Ni za a zo yau irin wannan iya shegen har kana mun wai ka kama wata mace akan azumi. Duk duniya ko wanda tafi azumi a wajena ne.
Garbati, Garbati. Wai kai kullum sai ka yi kuka ne, ko yau ma baka samu abincin ba?
Ban samu abinci ba, kuma malam ya ce sai na kai kuɗin Laraba, kuma ya bani rubutu mai yawa. Da ma a makarantar ku nake tsammani.
Ni ka gani, bayan abincin da nake ci a makarantar mu, kullum sai na ci kayan daɗi, ka yadda taliyar 'yan yara, kuma sannan je shagon siyo lemon kwalba in kwankwada, ba abin da ya dame ni.
Allah Sammani, ko ka samu gidan da kake aiki ne?
A'a ko ɗaya, zo ka ji kan sa'i da na watsi.
Kai ba ruwana, ba kyau.
Babu kyau, to shikenan sai ka ji malam ke zane ki saka amari, ina ruwana.
Sammani, zo mana Sammani. Na yadda.
Azumi! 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 Azumi!
Haba malam, wani irin kira ne haka? Kailula fa nake taɓawa.
Azumi! Wallahi raina ne a ɓace. Wai yanzu garin nan a ce munafunci daga hannun mata ya dawo hannun maza? Maza su ne da munafurci a garin nan?
Wannan ai tsohuwar magana ce, me ya faru?
Azumi, dole ne abun nan ya ɓata min rai. Wai ni har Malam Tsalha zai zo ika min tallan mace, har ya goranta min ya ce mata ta juya ce ba ta haihuwa. Wani irin walakanci ne wannan?
Kan uban can. Ni ce juyar, malam?
Kwarai kuwa, sai ka ce ni ne in je in gaya masa bana ƙaunar ki. To yanzu ni azumi yau in ina tare da ke a duniya menene zai dame ni? Me zai tayar min da hankali in ina ganin ki a gabana ina tare da ke azumi?
Lallai ma mutumin nan mugun ɗan rainin hankali ne. Amma wallahi zai san yayi da ni, sai ne masa wankin babban bargo.
Azumi dakata, dakata da Allah. Menene abun kuka a nan? Kwantar da hankalinki. Ba sai kin tada hankalinki ba. Ko wani ya ji zai zo ya kawo min sukan lamarinki a gurina, zai ba shawara. Yau ni idan ina ganin ki, a kanki zan iya ɓata da kowa a duniya. Duk duniya ba da abokin shawara da ya wuce ki. Ke kin san wannan. Ko idan ban faɗi haka ba a raina na huce, ai yanzu na faɗa na huce, kuma shikenan magana ta ƙare. Komai ya ƙare.
Shikenan malam, tunda ka ce haka, ya magana naman raƙumi?
Kwantar da hankalinki. Idan kina so a yi tsiren raƙumi a gidan nan ko bandansa ko balangunsa kin fi ƙarfin nan. Allah ya miki albarka. Zan fita ga yawwa azumi matar malam.
Wannan fa ba zai ba. Canza wani, canza wani. Wannan yayi zai hau, yi sauri ka. Ehen, yau wato play.
Wannan zai
Yau yi play sai ka daura.
Wannan yayi daɗi.
Sai ma. Wai ba mun ce kowa ya sa waya a silent ba daga calls ba?
Alarm ne.
Alarm da tsakar ranar nan kuma na me?
Eh mana, ka san na saita alarm ne na lokacin da zan koma asibiti wajen Bintu. Shi yasa na saita alarm ɗin nan. Da haka yanzu bari in tashi na je na same ta.
Wai lamarin nan naka da Bintu fa.
Eh.
Ban fa gane masa ba.
Ai ba za ka gane ba ko ai.
Allah.
Sai na dawo.
Abin naku yana wuce gona da iri fa.
Sai na dawo.
Bismillah. Amala, ashe kai ne, barka da zuwa.
Ya barka ka.
Ya aiki, ya mutan gida?
Alhamdulillah.
Ya yau nan naku?
Lafiya kalau, alhamdulillah, yallaɓai.
To alhamdulillah.
Sai dai akwai 'yar matsala fa.
Matsala kuma me ya faru?
Ka san transformer nan wadda aka ciro daga unguwar kan tudu?
Yes, eh.
Za a kai ta lab ko?
Na gane. Me ya faru da ita? Kada ka ce man sace ta aka yi. Dan ba zan taɓa yarda da renin hankalin da ake a kan dukiyar kamfani ba. Yawwa.
Eh, yallaɓai, ba sace ta aka yi ba. Ni ne dai na shiga wata 'yar matsala sai na yi amfani da ita.
What?
Ya jikin? Amma ƙawata, muna cikin tashin hankali saboda rashin lafiyan nan naki. Amma yanzu tunda Allah ya sa kin ji sauƙi, kin ga shi kenan kawai sai a koma harka ko?
Assalamu alaikum. Ah. Eh mana. To ya jikin?
Da sauƙi.
To da fatan dai kin ci wani abu. No, ai ko baki ci ba dai zan dan samu wani abu tunda na zo. Sai kin samu wani abu kin ci a bakin ki.
Ya Ibrahim, ina yini?
Ina gajiya. To bari in je nan in dawo. Amma ina momin naki?
Da ta ga Yasmin ne ta zo, shine ta ce bari ta je asibitin za ta cike wani fom.
Ok, to dama zuwa na in sake duba ki, muna aiki na studio na taho. Da haka zan koma. Ki samu ki ci wani abu kuwa.
Ke. Me nake shirin gani ne? Ban gane ba.
Allah ya amsa addu'ar ta, Yasmin. Iya Ibrahim ya dawo gare ni 100%.
Eh lalle Bintu, yanzu na tabbatar da baki da hankali. Oh, ita wancan ta tafi. Plan A ɗin ta tafi, yanzu ke ce nan plan B ya dawo kanki. Sai ya dawo ya amfani da daman shi har kike wani rawan jiki a kan shi. Wannan dai abun kunya ne wallahi.
Yallaɓai MD, wallahi ban aikata wannan abu don son raina ba. Yarinyar gurina ce take tsakanin rayuwa da mutuwa. Ba ni da zaɓi. Shi ne yanzu ni dai na kawo kaina a kai ni gaban hukuma. In ya so a yi min hukunci akan wannan laifi da na aikata na cin amanar ƙasa.
Ya isa Mala. Tabbas kana daga cikin mutanen da ake alfahari da su a wannan kamfanin saboda gaskiya da riƙon amana. Abin burgewar kuma shine ka yi laifi ka kawo kanka da kanka. Da wani ne ya aikata wannan laifin sai dai ya bar shi a rufe, ba zai taɓa bayyanawa ba.
In sami zama cikin fadar manzona.
Salamu alaikum.
Yarda da ni. Wa alaikum salam.
Har yanzu ba ki kammala ɗinkin nan ba? Ko da ɗinkin biki ke ta fama da shi. Oh, ni ya baraka da za ki koya min ɗinkin nan ko? Da ko zip sai in dinga taya ki sawa.
Duk da abin da ka aikata laifi ne, babu wanda ya wuce hakan ta faru a kansa. Zan yi maka alfarma guda ɗaya. Za a dinga yanka albashinka 30% out of 100 har ka biya. Idan kuma kana da wata kadara da za ka ɗaga ka siyar ka biya gaba ɗaya, to shi kenan.
Ni dai a halin yanzu wallahi ba ni da wata kadara da za a iya sayarwa, ranka ya daɗe.
To abin da za a yi sai mu bi tsarin na farko, yadda za ka dinga biya a sannu a hankula har ka biya.
To.
Kuma zan yi maka alfarma ɗaya, wannan maganar mu batta tsakanina da kai. Na yi alkawari ba wanda zai ji wannan maganar.
Domin ko board of directors ba zan bari su san wannan magana ba. Sannan san da ka biya. Insha Allah.
Na gode, na gode. Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya sa ka gama lafiya.
Allah ya kiyaye.
Na gode.
Allah ya rufa mana asiri. Allah ya kiyaye gaba. A sauka lafiya.
Na gode Allah.
A sauka lafiya. A gaida gida.
Ya Allahu ya Rahman.
Wallahi Zainabu tana cikin wahala. Idan ba dan yayi aure ya matsa ma da ba zan dawo ba.
Allah ya bata lafiya.
Allazi wahidi. Sadaka.
Headmaster.
Yallaɓai.
Wannan abin da kai ba kanka ka cuta ba, har mu, domin kowa ya san ilimin firamare kyauta ne a jihar nan.
Yallaɓai, a yi min ahuwa, na san na yi kuskure, na yi kuskure.
Kuskure? Ka san adadin yaran da ka hana samu ilimin da ya kamata saboda wannan halin naka na cin hanci da rashawa? Don haka dole ku fuskanci hukunci daidai da abin da kuka aikata. Dokta, mun gode ƙwarai da gaske dokta da irin wannan jihadin da kika yi. Insha Allahu za mu yi ƙoƙarin ganin taimakawa ƙungiyarki domin ganin an ceto rayuwar yara wurin karatu da duk abin da ya kamata. Yes. Duk matakin da ya kamata a ɗauka akan headmaster tare da muƙarrabansa, a yi gaggawar aiwatar da shi.
Insha Allah.
Yanzu Dr. Amina.
Na'am Alhaji.
Ina da meeting da gwamna. Ku yi haƙuri.
Hansatu! Ban abin da kika ɗauka.
Ni me kuma na ɗaukan miki?
Dama koyan ɗinkin da kika ce kin zo kina so in koya miki ɗinki kenan?
Bintu. Zan iya roƙon ki wani abu?
Ka roƙi duka abin da kake buƙata. Ko da rayuwa ta ce, ya Ibrahim.
Ina so ki rabu da Yasmin. Rabuwa kuma ta har abada.
Ke wallahi ko sama da ƙasa za ta haɗe, wallahi sai kin fito min da.
Wallahi na faɗa miki, ban ɗau miki komai ba.
Subhanallahi, subhanallahi. Me kuma ke faruwa? An fara.
Ai dama na gaya maka dawo da wannan karfan matar taka cikin gidan nan ba ƙaramar masifa bace. To na rantse da Allah ko ta fito min da wayata ko kuma in mata figar mahaukaciyar bakar kaza wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kar ki kuskura ki ce za ki raƙaba min sharin sata.
Ke kin isa ki da ke ne ki hana ni kuka ne?
Allah ya dare gari ya waye. Wato an buɗe shafuka na masifa da bala'i a gidan na ko?
Kama yanda ya riga ya expire.
Dama ɗan adam yana expire.
Ai duk wanda ya mana kankara sai mu masa na itace.
Zan yi magana.
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa. Sabon salo.
Munafiki, Allah ya tsine maka albarka.
Kwaye bayani a
Allah da annabi ka yi haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ban taɓa ganin mai kafurin saboda irin Alhaji Buba ba.
Wannan shaida me ya kama?
Daɗin Kowa. Sabon salo.